Malam Wulaya.
Amma Abu Huraira, na'am.
Lokacin shan wutanka ya kai. Ka gane ko? Kuma ina son ka sha ruwan sanyi. Ai baka ka sha ruwa, sai ka sa a kankaran nan ƙarƙashin kujeranka. Ita bari sanyi na shiga ciki. Ka gane?
Mr. Fuad, mu yan ba jam gaya o.
Ba ku ba ka so kuma gaya ba ko?
A sam ka san mu yan Kibla ne da mu aka soma.
Masha Allah. To, zai maka tambaya.
To.
Matan wato manzan Allah Sayyida Aisha da kuma wato Salman Faris, wurin manzan Allah su biyun ga abu ɗaya ne wurin manzan Allah, darajar su ɗaya ne wurin manzan Allah, ko dai wani ya fi wani?
Su biyu na takwa ne wurin manzo Allah, bai da ka zama matan manzo Allah inda ya baka bi umarnin manzo Allah ba duka.
Dan wa malam Wulaya.
Na'am.
Sayyida Aisha matan manzan Allah da sahabin da ya kanshi Salman Faris, su biyun nan wa ya fi ma manzan Allah, wa ya fi daraja wurin manzan Allah, wa manzan Allah ya fi ƙauna fi so?
Wanda manzo Allah ya fi ƙauna ya fi so, manzo Allah shi da manzo Allah magana, manzo Allah bai magana hadisi kan manzo Allah bai yi batu kan wannan ba, sai sabon ba da hasu kan wannan.
A baka bani hamza ta yaya? Baka san rayuwar No, ya kamata ka in dai za mu yi ma juna adalci, in za mu yi ma juna adalci, wannan tambayan ga ya kamata ka amsa.
A sabida
Matan manzan Allah Sayyida Aisha da kuma sahabi da kan shi wato Salman Faris, wa manzan Allah fi ƙauna, wa ya fi daraja wurin manzan Allah?
Manzo Allah ya fi ƙauna Salman Faris ga wa'annan matan nan.
Na hujjanka?
Hujja na ne shine Salman Farisi ya taimaki manzon Allah a cikin yaƙi, ya taimaki manzon Allah a cikin addinin musulunci, ya saya har manzon Allah ya ƙauna, yace Salman Faris minna ahlul bait. Salman Faris yana daga cikin mu yan gidanmu kamar yadda yake Hamza.
A'a, saman kuri. Ina son ka bani wani wuri ne inda manzo Allah ya faɗi kaman ya fi so Salman Faris ya fi matan shi. Hadisi da haka kawo ba za ka bani tunanin ka ba fa.
Ai shi yasa na ce maka manzon Allah bai bada, bai yi magana kan wa'annan mutane. Amma mu
A'a, cikin maganganun da manzon Allah ya yi, ya yi fada, ya taba cewa kamar ya fi son wato wanga sahabin ya fi matan shi sai da Aisha, ko bai taba ba? Sa'annan kuma me ya bari ka fahimce kaman bai kaunan sai da Aisha?
Na ce kagan ba ayyukan manzon Allah, akwai wani ayacin Alkur'ani da ke cewa wai Allah da manzonsa ba su umurta mu'mini ko namiji ko na mace An yakuna lahum al-khayra min amri wa man ya'si Allah wa rasulahu.
Bari maka shi sauƙi. Kace wa dalili. Kace wa dalili. Ina zuwa.
Na'am.
Kace dalili shine ya sanya manzo Allah sun je yaƙi da sauransu, ko ba haka ba?
Ya sai manzo Allah ki bai bitire manzo Allah ba.
Ya sai Ana kawo ka saman kuri, kace ya saya sun yaƙi tare, yaƙi ne shine the main reason abin da yasa kace.
kuma bai doubt annabci Abin da nake nufi ne shine ya miƙa wuya karara zuwa ga manzo Allah, bai doubt
Yi specific, yi specific. Menene yaƙi nan ne ko da miƙa wuya? Wani miƙa wuya yaki kai ka
Mika wuya. Okay, good. Kaga na da cikin miƙa wuyan nan shine akwai yaƙi, shine akwai adalci, shine inda manzo Allah
Ina son ka cire mini ɗaya, abu ɗaya.
Muka kira miƙa wuya.
Kira mini abu ɗaya da yayi ya shiga gaban ta wurin manzon Allah, abu ɗaya ya shige shi.
A musulunci.
Salman Faris yayi da wato ya shiga gaban Sayyida Aisha wurin daraja gaban manzon Allah.
Manzo Allah ya riƙa Allah da manzo Allah ya fi su, sai sa manzo Allah ya fi so shi.
A'a, no, wanga magana kana faɗi wannan son kai specific. Fadi mini abu ɗaya da Salman Faris yayi wanda ya sa kace kamar manzon Allah ya fi ƙaunar shi kuma ya fi daraja wurin manzon Allah, ya fi matan manzon Allah.
Shi yasa nake gaya maka, shi yasa nake akwai wani question ba batun yes or no bane.
No, wannan ga dole ne ka amsa fawo. She na ce A dole ne ka amsa, ka gaya mini abu ɗayan da ya yi wanda ita sai da Aisha ba ta yi ba, shi yasa ka ce manzo Allah ya fi kaunan Salman Faris ya fi matan shi sai da Aisha.
No.
Kai ka fari muna on Kibla FM, dole ne.
Ai tambaya kake yi mini, amma kai baka da hanya ka gwada mini yanda ni za amsa tambaya.
A'a, dole ka amsa tambayar nan tun da ka tun ka ba da first response, sai ka sake. Shi yasa sai na ce kamar mu yi shi sauƙi. Faɗi mini abu ɗaya da Salman Faris ya yi wanda ya sa kai ka ce manzo Allah ya fi kaunan shi, ya fi matan shi Sayyida Aisha, kuma ya fi daraja gaban manzo Allah, ya fi matan shi Sayyida Aisha. Shi nake so ka gaya mana abu ɗayan nan.
Salman Faris ya mika wuya kuma ya taimaki manzon Allah hal addini ta saya.
A'a, na ce fada muna abu ɗaya, ban son ce maka uku ma uku ko huɗu, ɗaya na ce ka fada, gashi nan, she mu duba abin nan an yi haka nan, ita kuma ta ki bata yi ba, abu ɗaya.
Ababe a to itan nan ai manzo Allah ya ce kaman
Oh, no, no, no. Ni ba batu ba wannan maka batun tambaya batun Sayyida Aisha bano. Batun shi Salman Faris, abu ɗayan da ya yi da ya sa ka ce manzo Allah ya fi kaunan shi, ya fi matan shi Sayyida Aisha. Abu ɗaya za ka ga muna.
Mr. Fuad, example, zan tambaye ka tambaya ni cikin ba na zan
Ba tambaya cikin tambaya, a'a.
A na ce ba. Zan amsa tambayan ka, zan amsa tambayan ka kan tambaya.
A'a, da ban karɓi wannan ba. Amsa cikin tambaya babu. Babu cikin wannan abin. Amsa zaka bayar. Abu ɗaya zaka gaya muna.
Mr. Fuad, yau ga za a baka award Kibla FM. Ana aiki da kai nan duka za a gama baka award, amma ba cire ba aiki.
Ba ni ba batun yau nike ba, mu koma can batun zamanin manzo Allah. Kira muna abu ɗaya da Salman Faris yayi da Sayyida Aisha kace ya shiga gabanta. Na'am.
A ga Salman Faris ya manzo Allah ya ce Salman Faris minna ahlul bait.
A'a, ai wannan ahlul bait, ai a kai da suna maka ce, kai kuma ka ce wai sai da matan shi kuma suna cikin ahlul bait nan. Mun isa wannan lokaci da mun je gaba, ga muna abu ɗaya da Salman Faris yayi, ɗaya da yayi ya sa ka ce wannan abin nan da yayi ɗayan nan shi yasa manzo Allah ya fi kaunan shi, ya fi matan shi Sayyida Aisha, kuma ka ce ya fi daraja kuma gaban manzo Allah, fi matan manzo Allah. Abu ɗaya.
Dukkan su matan nan, su matan Aisha ko Hafsa ne.
Abu ɗaya ne tambaye ka.
Faris ya fi su.
Ba ni abu ɗaya, ba ka fado, ba ni ɗaya abin da ɗaya ne.
Ai wannan ɗayan nan bayan wannan ɗayan nan babu ɗayan bai.
Ba ka ramsa. To bari mu buɗe phone lines. Duba nan ke FM ba zuwa gaya fawo. Ba shigowa gaya. Masu sauraro, kuna alkalai fawo. Kun gani, ɗaya abu ɗaya na tambaye shi ya ki bayarwa. Malam Wulaya, takalmin ƙarfe ake sa masa na shigo gonan Fuad Umar. Ka zo kuma ka sa takalmi ba. Kai ya sauke ka first question. Ta za mu buɗe phone lines. Waɗanda ku ka san wannan amsa da ka baka bayar gaba ka ban mamaki.
A ba ai ba ansa cikin questions da ka tambayan ga.
A'a, kai ka ce wai wato sai da a'a, ina zuwa, kai ka ce
Na ba da ansa, amma ba ansa da ke dacewa da kai a cikin ansoshin nan.
Ba amsa kenan. To amma ya kamata ka samu amsa wannan magana domin baka ka faɗi. A'a, Malam Wulaya, baka ka faɗi.
Na bayar.
A'a, wannan
kai ne wanda bai dacewa da kai ne ba shi na ciki.
Sheikh Wulaya, wannan kana ji, wannan tambayan ga yana da muhimmanci sosai amsan shi. Sai an baka da shi daga baya kamata kai bincike, domin kaga mutum na so ya ji kaman ga in duba yau in aka aje shugabannin ƙasar Ghana misali, sha ce wani aiki ɗaya cikin su yayi ya fi wani.
Mr. Fuad, Mr. Fuad, Mr.
Ya kamata ka faɗi.
Fuad, bari baka example guda.
Na muna ji.
Akwai yaƙin da aka yi da yake sauran kadan da za a gallabi musulmai. Sai Salman Faris ya kawo idea kamar ya kamaci gari su za su yaki suna tona rami ne. Suka tona wannan ramin nan, wayannan enemies na suna zo su fada cikin wannan rami. A yayi menene a same su ne. Sai manzon Allah ya karɓi ra'ayin
Salman.
Salman Farisi. Suka yi wannan rami da enemies kuma suke zuwa, sai suka fara cikin wannan rami, sai musulmai suka yi nasara kai. Ai wurin manzon Allah ke Salman Faris minna ahlul bait. Salman Faris yana da cikin wuyan gidan manzon Allah.
To shi yasa ina so ka ce kamar yaki ne da yi wannan yaƙin da yayin nan shi yasa ya shiga gaban sa.
Ababai da yawa, ababai da yawa.
Abu ɗaya na ce ka cire, zaka zaɓe wannan ne shikenan ko yaƙin nan da yayin nan. To alhamdulillah.
Yaƙin nan.
Masha Allah, jama'a kuna sauraron mun Kibla FM. Wai Salmanin Faris ya fi Sayyida Aisha a gaban manzon Allah domin ya yi yaƙin nan da manzon Allah.
Da bakin shi fari fau. Bo wannan yaƙin nan da ya yi nan, shi ya sa ta fi shi gaban manzo Allah. Manzo Allah ya fi son Salman Faris ya fi wato Saida Aisha, ya kuma gan darajar Salman Faris ya fi matan shi Saida Aisha. To yanzu zan juya tambayan nan. Saida Khadija, ita kuma Salman Faris ya fi ta kenan ko? Domin ita kuma wannan yaƙin nan ba ta yi wani ba. Ya za ka amsa wannan tambaya?
Yanzu ka zo wurin Nana Khadija, Salman Faris ko kafa ko kura kafan Nana Khadija, Salman Faris bai kama ba.
La ilaha illallah. Jama'a, kun ga nan siyasar Malam Wilaya. Criterion ga da ya use kan Saida Aisha, ya ce saboda yaƙin nan da Salman Faris ya yi, ya fi matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fi ta daraja, ya sa kuma manzan Allah ya fi kaunanta, ya fi kaunan Salman Faris ya fi ta. Yanzu na juya wannan tambaya kuwa na dibiya ma matan manzan Allah kuma daban, da kanta Saida Khadija, shi ya ce wannan abin na bai apply. Malam Wilaya, siyasan nan ke nan.
Manzo Allah na cewa wai laula amwal al Khadija wa sayfu Ali ibn Abi Talib ma qama al Islam.
Yaki kace
In ba domin kuɗi na Nana Khadija ba da wukan na Sayyidina Ali ba, da musulunci ba ta tsaya ba.
Ina ga muka, shi yasa yanzu yaki, batun yaƙin nan ka janye kenan ko? Shi yasa bi ma'ana Ahlul Baiti na ma wasu sun fi wasu daraja.
Wasu fi wasu daraja, wasu ba su laifi na su ne manzo Allah ya point, ya daga hannu ya ce haula'i.
Ina akwai wani wanda sa cikin Ahlul Baiti na banda manzo Allah, wane ne bai laifi?
Banda manzo Allah su duka ba wanda, kowa bai laifi a cikin su, don Allah ya sarkar da, Allah wai ya sarkakar da su, ba su laifi.
A'a, akwai ayan da Allah ya ce karara ya ce ba su laifi.
Yes, ya ce li yuzhiba ankum rijsa ahlil baiti. Su nau daga wannan ba su laifi. Rijis shi ake nufi min ashak fi dinillah. Mutum ya yi shakka cikin addinin Allah, ya yi shakka da annabawa.
A'a, ai shakka ma ni da kan gama da ba Ahlul Baiti ba ne ba kuma annabawa ba mu shakka yi. Mun yarda Allah ɗaya ne, manzo Allah. A wallahi ban shakka musulunci. Wallahi ban shakka musulunci. Shi yasa batun shakkan da inda shi kake cewa kaman ba kuskure nan, mu duka kama da mu masu make na fawo. Akwai aiki.
Kai da ji mana.
Akwai aiki.
Ina baka.
Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To, waye sake kira? Kamar Malam Jamil ne. Go ahead.
Jamil ibn Ibrahim ne ya dawo.
To, bismillah. Sheikh Wilaya na jinka.
Ana jina ko?
Yi magana, yi magana.
Yawa, ina cewa shine kafin a buɗe layi, da akwai tambayan da ka bijiro da ita cewa tsakanin Salman al-Farisi da Nana Aisha, wanne ya fi daraja? Ko wanne manzon Allah ya fi so?
Na'am.
To, almuhim abin da yake shine, ko da yaushe an fi so ka kafa hujja akan abin da yake a sajjale, ma'ana ya zo a rubuce, wato ga abin da ya fi. Misali, in ai tambayan nan sai mu duba cewa manzon Allah ya faɗa cewa tsakanin su ga wanda ya fi daraja.
Bai fada ba, bai fada ba, amma mu mun sani. Mun san wanda ya fi so.
Sai mu gane eh babu. To a nan kuma kowa sai ya koma ijtihadin kanshi.
A'a, a'a, mu mun san wanda ya fi so wayi. Mu mun sani. Ni na sani.
Ka sani. To, Sheikh Fuad, wane ne?
A Saida Aisha ne, ba shakka. Shi yasa ya je auro ta.
Kawo wajen da manzon Allah ya faɗa haka.
A inda bai kaunanta ya je auro ta. Ya kawo ta gida matsayin mata. Wani tambaya kake yin ga?
A daraja ake magana, daraja da ka faɗa.
Kai, mutum da ka je ka aure mata ka kawo, kana son ta ba ka gan darajar da ka aure ta. A'a, A'a, kai,
Shi ba gane ba. daraja daban, wannan an kawo abubuwa biyu ne.
Kai, Malam Jamil. Ina kawo ka, kai Malam Jamilu. Malam Jamilu, kana karanta Hausa fa wo. Kai ka fi ni fahimtar wannan yaren. Wannan abin da kake tambayan ka ban mamaki. Ana ce maka wai ka yarda ya fi so manzo. Ina kawo ka, ina kawo ka. Kai ka yarda ya fi son, yana son ta, yana kaunar ta, ya aure ta. Amma sai ka ce darajan fa. A'a.
Mr. Fuad.
Na'am, Sheikh Wilaya.
An doke ta ne an ba manzo Allah, ba manzo Allah ya je ya neme ta ba ne.
Ah, wannan magana kuwa aje shi gefe. Manzo Allah ba force, Ba force mi manzo Allah mata ya aure ba a.
wallahi lazim. Tunda na ai kasan lokaci da Nana Khadija yake take raye.
Manzo Allah bai aure ba sam, sai da manzo Allah da Nana Khadija ta bar duniya, sannan Allah ya buɗe mai kofi ya aure kowane mace da ya zo neman manzo Allah ya aure ta, manzo Allah ya aure.
Ina Allah ya ce miki aure kowane mace da yake so? Eh, bayan Khadija.
Ban ji ba.
Kana gwada kaman Sayyida Khadija kawai Allah ya zaba manzo Allah. Sauran duka shi da gan daman Ina kawo ka.
Baka ji abin da manzo Allah
Shi yasa a'a.
Baka ji abin da manzo Allah ya ce ba?
Na'am, Sheikh Wilaya, kana nufin cewa kaman mataye manzo Allah nan duka ba wanda Allah ya zaɓe mishi, shi dai Sayyida Khadija kawai.
Eh, Nana Khadija kawai manzo Allah ya je nema.
Ya, eh, a wannan ma Allah ma bai sai zaɓe mishi Sayyida Khadija ba kenan ko?
Ah, ai zabi manzo Allah zabi Allah ne, zabi Allah zabi manzo Allah ne.
A'a, inda haka nan duka ya plan Allah ya zaɓe mishi duka kenan mana.
Eh, to shikenan, mu yadda.
Ah, yanzu na kamo ku, na kamo ku, bismillah. Na bismillah, Malam Wilaya, muna jinka. Dan wanda ke kira Malam Jamil, Malam Jamil, yi magana.
Abin da nake son na fahimtar da mu a nan shine, mun ce za mu ɗauki cewa a kwatanta wanne ya fi wannan, wanne ya fi wannan. In ba ya zo da nasi ƙarara ba ne, a ce za a ba da amsa, to amsoshin za su zo daban-daban daban-daban. Saboda ai ba wajen da manzon Allah ya ce gashi wance na fi son ta tsakanin wannan, saboda ai mun kwatanta abubuwa biyu ne. Ba wai an ruwaito cewa mun ce a'a manzon Allah ya ce na son Nana Aisha ba ne. In an ce wannan ne to an samu, eh, to amma an kwatanta abubuwa biyu, kaga an kawo abubuwa biyu ne. Dole a fayyace wanne ya fi, tunda an gwada wancan da wancan.
Yau yanzu ya san shi Malam wato Jamil, in na kawo misali tsakanin mahaifiyanka, ka mini gafara ya ku, da wani kuma da yake wani abokinka ne cikin unguwa. She dai She ba ka nan, she wani ya yi mini kwatanci tsakanin su biyun ga ya ce wa Malam Jamilu ya fi so.
Sai ka tambaye.
Kana so ni in ce tun da shi bai rubuta kan takarda ba, in ce ya fi son abokin shi na fi maman shi? Ko ya fi son abokin shi? Come on, man, ku bari mu serious nan. Wannan abin da kuke yin ga yana ban mamaki fa.
Abin da ke son ka fahimta, in wani zai ba da amsa, abin da ya fi shine ni ne nan za a tambaye na ba da amsa wane na ka fi so. Amma in wani zai ba da amsa da ko wanda zai ba da wani abu daban, wani abu daban.
Kai wanda shi ya ce a Malam Jamilu ya fi gan darajan abokin shi ya fi maman shi. A wurin ka mai shin na ya ana kawo ka a wurin nan mai shin kana gan kaman ya yi the right judgment? Kafin ya maka adalci?
A'a. Bai adalci ba.
Ah, bai adalci ba, amma ana fari ma matan manzan Allah shi a yi adalci.
Kaga a nan manzo Allah ya ce ituni, ya zama command kenan, bi kitabin aktub lakum, ku bani abin rubutawa in rubuta muku abin da kai ba ku araba. Don Allah, wanda bai shakka ga manzon Allah ba ya san abin da ke sauka manzon Allah wahayi ne, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha ne. Ya san manzo Allah wahayi ke sauko masa, ya ce wa manzo Allah lita Qur'ani kawai ya ishe su.
Sai sa yanzu kana gwada kaman Sayyidina Umar ya ya, ina kawo ka, ya shakka annabcin manzo Allah ga na kake so mu fahimci.
shakka, For sure, domin ya yi shakka, domin Ibn Taymiyyah ya kawo ciki.
In ya shakkan ana kawo ka, ba batun Ibn Taymiyyah nake yi ba.
Mr. Fuad,
In ya shakkan annabcin manzo Allah, me yasa ya ci gaba ya musulunci gaban manzo Allah da kuma bayan manzo Allah?
Ah, kasan manzo Allah ya zana sunan munafikai ya ba wani ya riƙa ba shi wurin da ya zo ya tambaya wasu sunan shi na ciki.
A'a, ina tambayar ka wannan question, wanda ya shakka annabcin manzo Allah, me yasa ya yi musulunci da manzo Allah bayan manzo Allah kuma ya yi?
Good, Mr. Fuad, akwai ayin Qur'ani. Allah ya ce wai munafukai na kowar da kasan su, kowar da kuma kasan su ba.
A samu hankuri, to zamanin manzo Allah nan ina son ka ga mini wanda suka shakka manzo Allah da kake cewa kamar su shakka annabcin shi. A kace Umar ɗaya ne.
Yes, Umar ya yi shakkan manzon Allah.
Na biyu.
Aisha ta yi shakkan manzon Allah. Hafsa ta yi shakkan manzon Allah. Da dalilai. Domin lokacin da
Abubakar fa, Abubakar fa.
Ina zuwa, bari Abubakar na.
A'a, Abubakar fa. A samu.
Abubakar kuma ya yi shakka ga manzon Allah.
To yanzu da ya Da suka shakka da manzo Allah na manzo Allah ya gaya makai kamar su shakka annabcin shi ko bai gaya maka ba?
Muawiya ya yi shakka manzon Allah.
In ya gaya maka na hadisi.
To bari aje maka da dalilai yanzu. Umar shine in ka ji Ibn Taymiyyah na cewa wa عمر فاشتبه عليه هل كان قول النبي صلى الله عليه وسلم سد المرض أو كان من أقواله معروفته، والمرض جائز على الأنبياء، ولهذا قال ما له أحجر، فشك في ذلك ولم sai ya zo gaba, sai ya zo ce mai فكان مرض, ya ce فالعمر ليس بمعصوم ولكن شك, ya shakka manzo Allah shi ciwo ya doki hankali shi ko bai doki hankali shi ba.
A ne shakka annabcin shi, shakka annabcin shi kace ya yi shi nake son ka gaya muna ina yayi shakka annabci. A'a, ni manzo Allah fa, wato ba kamar ni da kai ba ne.
In ka tambaye ni, in ka tambaye ni tambaya, sai ka bari yi magana.
To, yi magana, Sheikh Wilaya, muna ji.
Kagan nan ganga da na ce maka Umar yayi shakka domin ya san kamar wahayi ke sauko manzo Allah, da manzo Allah ya ce wa ma ya manzo Allah wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha ne. Ai a san manzo Allah ya umurci mumini, wanda ce mumini ya mika wuya zuwa ga manzo Allah, ya ce a bani abin rubutawa, rubuta muku abin da za ku riƙa ba ku kara bata bayana ba shi kadai ba.
Ba ni aya ko hadisin da aka gaya maka kamar Umar ya na, a'a, hadisin da aka ce manzo Allah shi ya ce Umar ya shakka annabci shi, ba mu hadisin nan karara magana manzo Allah.
Ai shi yasa muke tare da Qur'ani da hadisi.
A'a, ni na so abin da yasa ba tun da kai ka kira sunan Umar ka ce shi ya shakka annabci manzo Allah, ina kawo ka iya hankuri, ina son ka buɗe muna hadisi karara inda manzo Allah ya faɗi haka nan, ba inda malam Wilaya ya faɗi ba. Karanta mu ji.
Akwai ayan da Allah ke cewa bai yiwa a ce mumini namiji ko na mace manzo Allah ya umurce shi ko Allah da manzo su
Baka da hadisi, baka da hadisi. Ga kira nan. Wa alaikum salam, ya suna, daga nake kira?
Na'am, suna na Abdallah, ina kira from Ghana ne.
To, Malam Abdullah, ga Malam Wilaya nan, ka ba shi wuta.
Suna na Abdallah Lari, ina kira daga Ghana.
To, Malam Abdullah Lari daga Ghana, ga Malam Wilaya nan, ba shi wuta.
To, Malam Wilaya dai gaskiya mun san juna sosai. Abinda nake so in tambaye shi ne, kaman yau shi zaman shinga, in ana batun iyalan shi, ya cire matan shi cikin, ko dai matan shi tana cikin iyalin shi? Shi da kanshin da yake zaune ga, in dai zai yi batun iyalin shi yau, ya kara matan shi cikin ko dai ba matan shi cikin? Sannan question na biyu kuma, ina so in tambaye shi, kaman question da ka tambaye shi, ya sunan shi, bawan Allah da ya wuce nan, kaman yau in ana neman daraja, mutum in ba ka san darajar mace ba, ka je ka doko ta, ka kawo ta, ka zo ka ajiye ta, ita ta zama sababiyan wanda za ta haifo maka yaranka.
Jamil, Subhanallah.
In dai ba ka san darajanta ba. Sannan kuma question na uku, ina so in tambaye shi Wilaya, yau matsayin shi da yake zaune ga, tsakanin shi da Allah, ya yi gaya ma duniya, in dai yau an ce ya kira iyalan shi, ya cire matan shi cikin?
Karka dibiya, gashi nan nan, karka dibiya, Malam Wilaya, dan wa wato Malam Abdullah Lari yana Ko ka san shi sarai.
Ya san wanda ke magana sosai.
Mr. Fuad, ba sani shi ba. Mr. Fuad, na ce ba sani shi ba, amma kan tambayan da ya tambaya. Wai yau,
Na'am.
Zan na ji shi da kyau, wai yau inda an ce mata na ba shi na cikin gidana. Mr. Fuad, in dai na aure mace na kawo.
A'a, wai in aka ce ka lissafa wato yan gidanka.
Ba ta nan ciki, ba ta nan cikin, ba ta nan ciki.
Iyalanka, ka cire matanka cikin?
Ba ta nan cikin, dai za mu je family meeting, ba ta nan cikin family mu, ba ta zama cikin meeting. She will be out. In dai gidansu na da meeting, ta je gidansu ta je ta yi meeting, amma ba gidanmu ba.
Ba batun family meeting muka ce ba, muka ce ke iyalinka, domin Iyalinka ita ne wanda ta haife yaranka.
To batun me kake fadiwa?
Yaranka suna cikin iyalinka. Sai sa in dai ka cire umman su cikin iyalanka, me yasa ke kadai ba ka je ka yi yaranka wani wuri ba?
Ai, ka san ita ta haifu, ai ita ta haife su ko? Ai ita tana da, akwai wanda haife ta, ai tana da baba, tana da umma, ita kuma family su kenan. Ni ma family na kenan wanda ta haifo mini nan. Ita ba family na ba ne, ta zo aure ni. Na same ta, ta yi abin da saba ma Allah da manzo Allah, ta koma gidansu.
Ba ka san darajanta ba, ka je ka doko ta, ka kawo ta, ta zo ta zama Wanda za ta haifo maka yaranka, ba ka san darajanta
Very good question.
A shi yasa kana so ka ce mini da Allah ya buga misali daraballahu annabi Nuhu da annabi Lutu na, waɗannan matan na ba su san daraja, suka je suka aure su, suka zo suna musu ha'inci da Allah ya batu cikin Qur'ani.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط إذ كانتا تحت عبديهما صالحين فخانتاهما فلم يغنيا من الله شيئا فقيل ادخلوا النار مع الداخلين. Mr. Fuad, ba batun ni ake yi yanzu ba, muna batun manzon Allah.
Tambayoyin da yake maka nan very important questions ne, kuma ya relate to wanga abin. Kwanta da hankalinka ka yi bayani.
In dai yau ka fito ka zo ka gaya mini kamar matana ba ta da daraja, indirectly ni da kaina ban san abin da na je na doko na kawo gida ba kenan, kuma batun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh mana, kana jiyo wanga Allah ke cewa batun Allah muke yi, ba muna batun ra'ayin mutum ba ne. Ba muna batun ra'ayi ko ra'ayi addini, ba batun ra'ayi, samun kuri, addini ba batun ra'ayi ba ne. Kai na ce ka bani aya, bani aya, inda akwai aya, akwai aya da ke gwada kamar gida.
Muna ji.
Malam Fuad, da azu ka tambaye shi wani magana, ya ce ma wai shi yana da imani kamar shi gamawo yana cikin jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya faɗi.
Jika kenan wo. Ke kana buga fariya ke kana cikin jikokin manzo Allah. Amma matan manzo Allah da ita da shi suka kwanta kan gado guda suka
Ita ka ce ba ta ciki.
Ita ba ta da daraja, amma ke kana buga ƙirji ke kana cikin jikokin Allah, kana
Wannan wannan
Malam Wilaya, Malam Wilaya, wai ta matan manzon Allah wanda ya ganta ido da ido, ya auna ta, ya yarda da ita, je nemo ta aure, Allah ya ba shi dama ya kawo, suka kwanta kan gado ɗaya. Ita ka ce ba family manzon Allah ba ne, amma kai ka ci beans, ka ci beans, ka sha koko. A ina kawo ka, kai daga Ghana ka ci beans, ka sha koko, ka sha kunu, ka tashi sai ka ce kai jika ne, kai jinin shi ne. Wai hankali bai duka.
Kuma kana fariya.
Eh?
Mr. Fuad.
Na'am.
Malam Fuad.
Mr. Fuad.
Malam Fuad.
Mr. Fuad, yanzu ba yanzu kana so yi, Mr. Fuad, kana so yi magana ko kana so shi yi magana ne?
A kuna kadawa yi. Kuna kadawa.
No, samu haƙuri, Mr. Fuad. Sai bari yi magana to, bari yi magana to. Inda yana so ya zo da tambaya ni. Ya zo ya tambaye ni magana ni ko ya zo ya yi magana ni?
Wai yana neman evidence da ya kaman kana kai jika manzo Allah ne domin su yi maka Na'am.
Mr. Fuad. Mr. Fuad, this is the out of the topic. Wanga out of topic ne. Inda ya zo yi batun abin da ya kawo shi na yi batun wannan. Mr. Fuad, kai mini adalci.
Okay, yayi batun wannan.
Kai mini adalci.
Eh, gaskiya ne, ya kamata a stay kan da Malam Abdullah Larry, wai ka stay kan.
Jika kana ne kai kana da daraja ke jika. Har kana buga ƙirji wai ke jika.
Wai batun jikan nan, wai batun Malam Abdullah, wai batun jikan nan a aje shi as a different topic. Ka gani?
Mr. Fuad.
Shi da bai kamata ya faɗi muna ba.
Ah, ka gani. Wai da ka faɗi nan.
Wanga jahili ne, wanga jahili.
Ah, ba jahili ba ne. A'a, Malam Wilaya, Malam Wilaya.
Wan matan manzon Allah na sun ce ba sunan ciki, sai kai kace suna ciki. Kai za mu bi ko mu bi manzon Allah?
Ko kai da kanka ji sakan jiya ka ce suna ciki ayi. Ko kai kanka
fa. Ai na ce ba suna ji, na ce ba suna cikin matan manzon Allah wa'anda suna cikin gidan, amma cikin gidan na ko wanda ka zaɓe su cikin zababbun nan ba suna ciki.
Ah, kai kake faɗi ba ko kana
da suna ba suna ciki.
Ina manzo Allah ya baka sunan nan?
Gidan nan su tokoro suke bi suke shiga gidan nan ne ko dai ko?
Ah, gidan ku ne, gidan ku suke bi suke shiga.
Ai ya kuri, Malam Wilaya.
Gidan ku.
Ya kuri, Malam Wilaya, ya kuri, ya kuri. Na ga kana son kai zafi, ya kuri.
No, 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 no. Ah, magana batun banza ne.
Ah, ya kuri, Malam Wilaya.
Ya zo ba ya zo yi batun banza ne.
A'a, yana baka ma haƙuri. Yana baka ma haƙuri ga kai haƙuri.
Ya zo batun banza ne, ya ga gudan ba yi batun banza ko ya kai gida lafiya.
A'a, a'a, Malam Wilaya, kai haƙuri, an san ku da haƙuri.
Malam Wilaya, Allah ya baka haƙuri. Tun da batun gida muke yi, matanka tana cikin gidanka tana bin ƙofa ta shigo.
Eh, to kai ka tambaye ni, nace a ba ta nan, ba ta nan gidana, ba ta nan, ba ta nan gidana. Matanka dai tana cikin gidanku, amma ni matana ba ta nan cikin gidanmu.
Matan ke Gidanka.
Magana ta kare. A ba ta nan cikin gidanmu, ba na cikin family na.
Yaran fa?
Yara na shi fa family kada ai ka ce yara na. Ai ka ce yara na. Yara na ba su wurin zuwa, ita kuma ta je gidan babansu.
Yaranka na cikin to wa
Oh, na gane pointin ka, je sa in ba yaran ka ba ne. To yanzu Sayyidina Ali, manzo Allah ba shi ya haife shi ba yi.
Ai to good. Ina zuwa samun kuɗi.
Domin da batun yara ke sa ka zama Ahlul Bait, manzo Allah ba shi ya haife Sayyidina Ali ba.
Zaɓin Allah ne, ba zaɓin mutane ba ne. Allah ke zabin ba annabi ya zama ba annabi, kuma shi ke zaɓin waɗanda za su sai successful ba annabin nan. Ba mutane ke zaban ba. Da annabi da zai zo ba annabin nan, da an aje musulmai duka suka zabi manzo Allah, to lokacin ba manzo Allah su zaɓe shi kamar yadda ke zabin gari sarautan gargajiya. Ba haka ake zabin annabci ba.
Amma abin da nake so ka gane ne, Malam Wilaya, maganganunka wasu ɓangare suna cin karo. Ka yi haƙuri, suna cin karo domin misali ka ga
Ah, Mr. Fuad, tambayan da ya zo ya tambaye ni, wai aka ce matana tana cikin gida, sai na ce a dai matana dai ai ra'ayina ne. Sai na ce matana ba ta na cikin gidana, domin tana da uba, tana da uwa, ni ma ina da uba, ina da uwa, muka haɗu muka haifi yara. Lokacin da abin ga yayan diyan yayan na Aisha ta yi mata sharri wai ta yi zina. Da mazo Allah ya ramu, ya damu, ya damu, ya zuwa ko wasu kwanaki aya bai soko ba. Sai na Imam Ali ya kawo shawara kama a bata je gidan ubanta until aya ya soko. In aya ya soko ya wanke ta, fine, ta komo. In dai aya kuma ya soko ya zarge ta, wannan kuma wani abu daban. Manzo Allah ya ji wannan shawara, a bata koma gidan ubanta.
Wannan Ina cikin hujjanka.
Ka gane ko? Ta koma gidan ubanta. Sai sa Good, sai sa wanga na gwadawa kaman ba da tana cikin gidan mayan gidan manzo Allah, wayar da Allah ya sarkaka ta, ai wannan abu ma bai zuwa ma balle a bata wannan sharri.
To yasa yanzu Sama haƙuri, kai yanzu a matsayinka, inda mahaifinka yana nan da rai, shi kai ba ka nan, ba ka stay cikin gidan shi, ka fita cikin family shi kenan, domin ka koma wani ɗaki daban, ko da wani kwana 3 ne, ka fita cikin 'ya'yan shi kenan.
Da Imam Ali bai wannan magana. A fita ɗaki daban, fita ai wannan da wata ahlul bait nan ba.
Shi yasa ka ce wai kana cewa kamar da ta ce gidan babanta kafin ayi sauko nan. Shi yasa ka ce gidan nan, shi na ce kai kuma in kana nan ma da mahaifinka, sai wani abu ya faru ana so a clarify, sai ka bar gidan mahaifinka ka je gidan wani rafaninka, shikenan kai ba ko gidan wani abokinka, kai ba family nan kuma kenan ba.
Wannan ai ka ce na je wani rafani na ko ai rafani
Ko wani abokinka, ko wani abokinka ma ka zauna wurin Inda ka fita nan ba ka gidan, ka bar family kenan ko?
Ko wani aboki. A ban bar family, amma ba ni nan gidan.
A to yanzu shi batun ba batun gida muke ba, batun family muke yi. Sai ka ce ba ka bar family ba, ashe nan kuma ko da sai da Aisha ta je gidan babanta ma ba ta bar family ma kenan.
Ayan Qur'ani.
Kada kai yanzu ga kai ka ce in abin ya sami kai, kai ba ka bar family ba. To ya ita ka ce ta bar family nan? Malam Wilaya, wani na cewa wanda ya sa ku yan Shi'a kuke zagin a Saida Aisha, Saidina Abubakar da Saidina Umar da Saida Hafsa.
Mr. Fuad, ba wani dan Shi'an da ya taba buɗe baki sai ce Saida Aisha uwa ka ko uban ka ko mene, shine zagi. Amma mutum kanka kato na ka ce duba kan shi kato na, ai ba zagi ba, siffan ka kenan.
A ai wannan ba shi yake tambaya ba, domin kowa san kaman matan manzan Allah da wato aminan shi duka, wato Ubangiji ya karrama su. Ba shi ne tambayan ba, amsa tambayan.
Ya kawo ayoyi, ya nace ya kawo ayoyi da ke gwadawa kamar Allah ya karamar da su. Waɗanda Allah ya karamar da su na sai mu duba shin Allah ya yi batun su ko Allah bi Allah.
Subhanallah, mana Wilaya, kana ban mamaki. Ina maka batun Allah ya karrama matan manzo Allah, kace wa ka aya. In Allah bai karrama matan manzo Allah ba, ya ce su za su zamo kuma matayen manzo Allah cikin aljanna? Akwai karrama wanda ya kai wannan?
No, ka ce wani ya tambaya, wani ya yi maka tambaya, wannan tambaya yanzu na kamar me yasa muke zagi sahabbai manzo Allah da suna na
Eh, amma ka zo ɓangaren da kace batun a kawo ayan da Allah ya karrama su. Kace a kawo ayan da Allah ya karrama su, shi nake ce maka da Ubangiji ya ba su wannan matsayi Ummul Mu'minin, kuma aljanna, kuma su ne matan manzo Allah. Akwai karrama wanda ya kai wannan?
Mr. Fuad, ba wannan tambaya kai min ba, ka tambaye ni kaman ya ce kamar me yasa muke zagi sahabbai manzo Allah na
Na yafe maka wannan maganan. Eh, domin ga wani fana kira mu nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mr. Fuad.
Na'am, dan waya suna daga nake kira?
Sunana Abdallah, na kuma komo kuma.
A Malam Abdullah daga Abdullah Larry daga Ghana.
Na'am.
Mr. Fuad.
Welcome.
Ni da shi ba mu da tambaya, Mr. Fuad.
A kai hankuri, Sheikh Wilaya, kai na kowa ne. Sheikh Wilaya, kai na kowa ne. Kai na kowa ne.
No, a ka gan ba, Mr. Fuad. Ina batu kamar man dai ya zo ya tambaya ni na.
Eh, a ka ba Malam Abdullah, Malam Abdullah, Malam Abdullah, kai da shi ku afana da mutanen duniya, Ku girmama junanku, ku mutunta juna, kuma ku je direct.
Good.
Amma in tambayan ya yi zafi, kar a doke shi kamar wani zagi ne, a yi hakuri. Amma kar a get personal.
Shi dai Malam Fuad.
Bismillah. Na'am.
To Allah bari yi tambaya na ba, in na kare sai shi ya ba mutane jawabi.
To shi kenan.
Okay. Abinda nake so in tambaye shi Malam Wulaya.
Na'am.
Tsakanin shi da Allah, wannan hadisai da ayoyin da yake fassarawa wannan duniya duka kowa na jin shi. Na gan wani malami ya zo yana mai tambaya, line shi ya cut. Shin yanzu ga ke da kanka kana tambayan shi kamar Allah da kanshi ya ce wai matan manzo Allah su ne ummul mu'minin cikin aljanna ranar tashi alkiyama. Shin akwai wani darajar da ya kai wannan? Domin in dai kana force ka ce wai matan manzon Allah ba ta cikin iyalin shi. Sannan magana da nake so in tambaye shi, shin wanda su suke ce ba ta cikin nan, shin ita kadai ne matan manzon Allah, ko dai ita kadai ne ba ta cikin, ko dai matan manzon Allah nan dukan su ne ba su cikin?
Very good question. Malam Wulaya, bismillah.
Na'am. Muka ce
Ah, ba ka gama ba? A zai baka shi ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya ne.
Na farko question nan guda uku ne. Na farko, shin akwai wani karrama wanda ya kai Allah da kanshi ya bude bakin shi ya ce wai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne ummul mu'minin cikin aljanna ran tashi alkiyama? Akwai wani karrama wanda ya kai wannan? Sannan shin kuma kaya ka sake wannan aya, ko dai yana nan aka nan ne ko ba aka nan bane? Shin in dai ba su cikin iyalin manzon Allah, me zai sa su qualify su samu wannan darajar ran tashi alkiyama cikin aljanna? Na ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma, shin ita wanda suke ce wai ba ta cikin wannan dangin manzon Allah nan, shin ita kadai ne ko dai ita kadai ne matan manzon Allah da ba ta cikin, ko saurakin duka ba su cikin?
Very good question.
Wannan magana nake son Wulaya ya ba mutane karatu kan wanga abu. Ni ba na zo in yi gadama da shi bane, domin sometimes nan yana da kyau muna irin wanga conversation saboda mutane ke jin mu. In dai tsakanin ni da Wulaya kadai ne, ban gan shi waje in tambaye shi wanga question. Amma tun da dai shi yana kan platform kuma duniya duka ana jin shi, ni tambaya nan ga karatu nake neman ya amfanar da mu duka. Waɗanda suka ji sun ji, waɗanda kuma da su yi aiki da shi sun yi, waɗanda ba su yi aiki da shi kuma ba yanda da yi su yi aiki da shi. Shi yasa
faddal. Gaskiya ne. Wonderful. Bismillah, Sheikh Wulaya.
Na, Mr. Fuad.
Na'am.
Yi hankuri kan wannan question na farko nan. Ai, wannan na kai ya kamata ka amsa wannan tambaya, sabida ka tambaye ni wani question daban, sai ka fita wannan question ka shiga wani, sai ya doko wannan question ya doke shi ya mai da shi question ya zo da shi. Ko da kan mu yi bayani akai. Amma cewa wannan ayan nan, Ummu Salma ta ce, wannan kuma ba ni ke fadiwa ba. Wannan littattafai, domin yau kana so ka buga da mutum, da littafi shi ne kake use kai mai duka. Ni maganganu da na yi nan duka ban quote ko hadisi guda cikin littattafan mu ba. Hadisan nan duka na daga cikin wayan da muka same su, na daga cikin waransu kuma cikin asahhul kutub ba'da kitabullah. Wasu ingantattun littattafai ne bayan Alkur'ani, kamar Buhari, kamar Muslim, kamar su Nisa'i, cikin na fitowar na hadisan nan. Na daga cikin hadisan nan, Ummu Salma ta ce wai ayan nan ya soko cikin ita dakinta, ita dakin ita Ummu Salma nan, ita matan manzo Allah. Sai manzo Allah ya bar ya kira Imam Ali da Nana Fatima da Hassan da Hussein. Sai manzo Allah ya doki wannan kuntun nan ya rufe su. Da manzo Allah ya rufe su, sai ita kuma tana zuwa ta shiga cikin wannan kuntun nan. Sai manzo Allah ya ce mata, "Kif hunaki, ki saya wurin nan, innaki ala alkhairi, ki kuma kina da wani alkhairin da Allah ya miki." Sai manzo Allah ya daga hannunsa sama ya ce, "Allahumma ishhad, Allah ka shaida, haula'i ahlul baiti, mutane ga su ne yan gidana." Shi yasa ni nan wannan nan in ka ce malumman kan nan ko wannan littattafai nan, wannan malumman nan suka yi karya, wannan fine. Makan.
A'a, kar a ce su karya, kar a ce, yi hankuri, ba karya suka yi ba, domin kai kuma abin da kake fadan nan ba ka fito da shi karara ba ne. Yasa in ka ce su yi karya, ban gane ba.
Mr. Fuad, sabida ayan ga da ni, kaman in ka shigo cikin wannan hadisi na Imam Hanbal, shi da roko hadisi na, shi ya ce wai kaman, wai Manzon Allah ya doki kuntun nan ya rufe Imam Ali da Imam Hassan da Imam Hussein. Sai ya karanta ayan ga inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlil bait wa yutahhirakum tathira.
Okay.
Shin wanda zai zo ya ce kaman bai kamaci a ce ba matan manzo Allah nan sun fi wannan malamin na sanin tafsirin Qur'ani nan ne, ko sun fi shi sanin dokan hadisi nan ne?
To ina kawo ka ga tambaya nan, malam Malam Wilaya.
Mr. Fuad. Bari koma
Shin wannan kuntun nan daga cikin ɗakin Saida Aisha aka rufe kuntun nan ko?
Ummu Salma, bakin ba ɗakin Ummu Salma ne.
Ɗakin Ummu, okay.
Na daga cikin matan nan da na manzo Allah ana kiranta Ummu Salma.
To amma akwai inda manzo Allah ya faɗi karara ya ce ahlul baitin shi kashi kashi ne, inda ya faɗi haka nan?
Eh, akwai ahlul siyasa. Kaga farkon da muke bayani ayan nan, kaga na fara ce maka ba.
Mutane ba ka ba Malam Abdullah Larry ba ka ba shi amsa ba fa.
Abin ga wato- Sabon haƙuri, na ce kaman siyasa farko ayan na fara ce ma kaman ba matan manzo Allah da rafanin manzo Allah kaman su Hamza, su kamar su Akil da makamancin su, sunan duka suna cikin ahlul baitin manzo Allah. Amma cikin ahlul baitin manzo Allah akwai zababbun da Allah ya zabar da su ciki, ba su laifi, ba su cin sadaka. Kuma suna Allah, matan manzo Allah ta ce wai ayan ya soko cikin ɗakin ta nan. Su cikin ɗakin
Sai da sai da Aisha ita tana cin sadaka ko?
Ummu Salama ba tana cin sadaka.
Sai da Aisha tana cin sadaka.
Tana cin sadaka sosai.
Ina inda take karɓar sadakan nan, wasu wa ke kawo?
Tana bugawa Tana buga left, tana buga left right.
Su wa ke kawo masa sadakan? Ba mu reference.
A na ce ba.
A ba kai kace ba.
Abubakar, Aisha ina zuwa.
A gwada min ina ne. Na'am.
Ina zuwa, ina zuwa.
Na'am.
Sai Abubakar.
Dan wa Dan wa Abdullah Larry.
Hakuri.
Amsan kan nan ku.
Ina son da in tambaye Sheikh kaman ba. Yanzu da yake shi kuma yana cikin jikokin manzo Allah nan, shin yana cin sadaka ko bai cin sadaka?
Ya.
Mu ba mu na, ba ni na cikin zababbun na, ba ni na cikin wannan naka da ka zababbar da suna, ba ni na cikin, sai ni na ci.
A ke ba ka cikin masu cin sadakan nan?
Ba ni na cikin masu cin sadaka, ba ni na cikin waranda ke cin sadaka nan.
Masu cin sadaka. Amma kana cikin waɗanda ke cin sadaka?
Ya, ina cikin waranda ke cin sadaka.
Cikin jikokin manzo
Kamar yadda Aisha ke cin sadaka, na haka kuma nike cin sadaka.
A sai da Aisha gwada mini.
Tana cikin gidan manzo Allah, amma Jiwo, Mr.
A ina so a ina so ina so ni ni na maka tambaya farko, mu ma juna adalci.
Jiwo, kori bai kori cewa jiwo ba Mr. Fuad, bai kori cewa Mr. Fuad, Ya kuri bari karewa, bai kori cewa kamar ba suna cikin gidan manzo Allah ba. Kullum na cewa ba suna cikin gidan manzo Allah, amma ba suna cikin wa'anda Allah ya zabo da su ya rufe su kuntun na sababbun nan.
A'a, ka na ta wannan magana mun ji.
Wai tahira
To yanzu gwada muna lokaci ɗaya cikin hadisan da sai da Aisha ta je karɓan sadaka hannun mutane.
Wannan daga bayan Allah ya damu zo da
A'a, yanzu za ka yi, ba daga baya ba ne.
Insha Allah.
Yanzu za ka yi.
Ah, Mr. Fuad.
Ba ka sani ba kenan kake wannan.
A'a, kana faɗi son zuciya kenan, baka sani ba kenan.
Ah, Mr. Fuad.
No, ba mu amsan nan.
Ai, sani ba kenan.
No. Ba mu amsan nan.
Kaina, Mr. Fuad.
Shi ne.
Kaina ba library, kaina ba library ba ne.
To inda haka nan ka janye ka janye magana ka ce kana cin sadaka tunda baka sani ba.
Sai abin da bai bincike- Yes, amma yana Abubakar na ci sadaka.
A'a.
A'a, Abubakar na ci sadaka.
A'a, ni na tambaye ka sai da Aisha.
Abubakar, wanda ya kai shi yana ci sadaka, sadaka.
A'a, mu zo a'a, ni magana sai da Aisha na yi maka. Shi ka ce tana cin sadaka, shi na ce ba ni wuri ɗaya da aka ganta tana karɓan sadaka, shi ka ce baka da shi. To canje magana kenan, baka da hujja.
Mr.
A'a,
Sadaka wani wuri.
Exactly.
Kana na yayi very sensitive.
Eh mana, hujja ne gwada kan mata manzo Allah an ganta tana karɓan sadaka maka ne.
Mr. Fuad, Mr. Fuad, ayan Qur'ani ya fito karara.
No. Ba mu kai in baka da aya ba, ba mu hadisi, ba mu hadisi inda aka ce kamar ta je tana karɓan.
Ah, zan baka aya. Zan baka aya.
A'a, baka da ayan da zaka ba mu da ya nuna kamar an ce kira suna.
Ina da aya.
A'a, ina kawo abin da zaka yin gaba shi ba ne.
Ina da aya.
Ina son ka kawo karara inda aka kira sunan Saida Aisha, aka ce ta je tana karɓan sadaka annun mutane, mata manzo Allah. Shi ne muke nema.
Mr. Fuad, ayan Qur'ani ya fi ƙarfin akwai abin da muka kira dawa.
A'a. To in ka bani aya ma na karɓi na aya, ya fi ko mene ko littafi, amma ina so ya kira sunan Saida Aisha. In kana da shi ba mu, in kana da shi ba mu. A'a, in kana da ayan da ya kira sunanta ka bani, in baka da shi.
To bari explain mana. Bari explain mana.
Na'am.
Eh, kaga akwai abin da muke kiran dawa, akwai abin da muke kiran nasi. Nasi ne shine kamar example aya.
Wannan nan yana kawo gadama.
Aya ya soko.
A wannan nan kana ji malumma kowa na da fahimtar shi. Ina so ka kawo mini, shi yasa na maka sauƙi na ce ka kawo hadisi, domin hadisi na ana kira suna, Ana kira suna, shi yasa na ce ka bani hadisi inda aka kira sunan matan manzon Allah, Sayyida Aisha ko Sayyida Khadija ko Sayyida Hafsa ko Ummu Salama, ga sunan aka ce an gansu suna yawo suna karɓan sadaka ko ana kakkawo musu sadaka gida. Ina yake?
Allah na cewa khuz min amwalihim sadaqatun, khuz min amwalihim sadaqatun, ka karɓi na daga cikin kudajen su na sadaka, wa tuzakkihim, ka ba su ilimi, wa tusalli alaihim, kai musu salati, kai musu addu'a.
Ya Allah.
Ka gani ko? Yasa su sahabbai nan
Wannan abu da kai karanta kada kanka ka san kaman ba kira suna Aisha wurin ba. Sunan Sayyida Aisha nake son ka gaya mini. An ce ita da sauran matan manzo Allah an gansu suna yawo karɓan sadaka, sannan kuma ana zuwa gidansu a kakka musu sadaka, an ba su sadaka.
Wanda ya taba ba su sadaka.
Ko wanda ya taba ba su sadaka, shi muke so.
An ce mutane biyar ne, an ce mutane biyar ne ba su cin sadaka.
A'a.
An ce maka mutane biyar ba su cin sadaka, sauran na suna cin sadaka kenan.
A'a, ke dai ba ni inda aka ce ita tana ci.
Sauran waye ba su sadaka?
Waye ba su?
Na shaidan da aka taba ba su sadaka.
Very good.
Shi yasa kana so ka ce mini ba taba ba su sadaka ba?
A'a, kai Kai
Rashin ba su. Rashin ba su nan bai gwada kamar ba su ci. Rashin ba su nan bai gwada kamar ba su ci.
Ai yanzu until ka bar mun san kaman ga wanda ya ba su sadaka, ga wani hadisin da ya gwada an ba su sadaka.
Ka gane?
Kagan wannan ba mu da hujja, ba mu da maganan ba.
A, wannan
Ba mu da hujja. Very good.
A ji sadaka jiwo, sadaka suna ci ko ba su ci wo? Qur'ani ya ce ma manzon Allah ya karɓi na daga cikin kudaden su sadaka. su sahabbai da matan nan duka.
Ba batun logic bane.
Yayi musu addu'a.
Musulunci batun hujja ne. Allah ya ce annabi.
A to me yake baka nan? Ana baka na ba. Mr. Fuad. Mr. Fuad, shi ne ya zo ki mi tambaya nan ba.
Malam, malam, malam.
Shi da ya zo ki tambaya nan ba. Tambaye shi tun da ya zo kan yake tambaya na, ya tambaye ni da aya, ya bani Qur'ani ko
A'a, a shi bai accuse ba, shi bai allege ba, shi bai allege ba, shi bai allege ba, bai allege ba.
Manzo Allah ya ce wai waɗannan mutane na ba su cin sadaka.
A'a.
Waɗannan mutane na
Kaga a'a, yanzu ba Malam Wulaya, kai duniya ke saurara mu fa. Gaskiya muna neman hujjoji ne. Kai ka ce Sayyida Aisha da sauran matan manzo Allah suna cin sadaka. She muka ce ka gwada muna lokaci ɗaya da aka gansu suna yawo karɓan sadaka nan, ko inda aka ga ana ba su sadaka, ko waye to ba su sadaka aka shaida, ko da ƙwaya ɗaya shi aka buƙaci ka kawo. Da ka nuna wannan shi kenan an samu hujjan. In baka da koda ɗaya, shin ce kan wannan ka zo gaya, ba mu ɗaya kawai.